A nan kai kana ga yaya ba fa wani abu ba, wai laifin ka kawai wurin Allah shine ka yi wasa da, amma wannan azumin ka na nan, ba abin da ya shafi azumin ka. To gaskiya ba haka bane. Ko a cikin nan Izziya ya gaya maka ma hatta ƙubla ko kiss kenan ko ga matarka da ranar azumi, ya ce an karhanta shi ma, ya ce in ulimatis salama, in an san cewa ma in an yi ana tabbatar da cewa in an yi ba abin da zai biyo baya, ma'ana ba za ka yi maziyi ba, sai aka ce makaruhi ne kenan. In za ka yi maziyi ba haramun, to ina kuma ka fitar da maziyin?
Amin.
Ha kawai. Saboda wannan gaskiya ba shi ne fatawa ta asali ba. Ina gaya mana kullum, wannan malikiya da muke kai muke fatawa da ita, ita muka samu kakanninmu suna kai, manyan shehunnai na baya, manyan malamai, ita muka samu suna kai. Daga baya aka zo aka tarwatsa wannan karantarwa, aka shigo mana da karantarwa kala-kala. Gashi nan yamu yamu na akizin junanmu, wannan ya ɗebo fatawarsa daban, wannan ya ɗebo fatawarsa daban, a buga kan ɗalibai, a buga kan ɗalibai. Na yi karatu a nan, ina jin koran 7 ko 8 ga watan Ramadan ne, na yi karatu nake ce muku ni ɗalibin Sultan Bello ne ko ni kuma mazhaba ta malikiya ce. To wani ya je, na ga wani ya je ya rubutu mai tsayi, wai shi malikiyan nan zamanin sahabbai me suka yi, sun yi malikiyan ne? Wai wannan har yana faɗin sunana, wai ya san wannan zamiya ce ta same ni, wai ni nake zamiya dan shi na malikiya. To kawun ba ka amsa tunda kana bi na dan labarin tambaye ku, a Najeriya idan za ka sayi gida mafi tsada a Najeriya, a ina za ka ce za ka saya? Abuja, babban birni ina tarayya. To ni sai ce zan ɗauki ilimi na ne a mafi tsadan biranen duniya, birnin Madina. Ni ba hana ka je ka ɗibi ilimin ka a yaye yaye ba, ka je Kufa ka ɗibo, ka je Sham ka ɗibo, ka je ina ne ka ɗibo, ban hana ka ba, amma ni na ce ba zan yi ba. Zan ɗebi ilimi na ne a babban birnin manzan Allah. Ita ce mazhaban malikiya. Ita ce mazhaban malikiya, babban birnin manzan Allah. To da Allah, da ni da kai waye fi laifi? In laifi ne, kai za ka ɗibo ko ina. Ni na ce ban yarda ba sai inda manzon Allah ya rayuwa aka samu ilimin daga nan wurin kacal. In ya zo gare na fi gamsuwa in aiki da shi matsayin ibada. To me laifi na? Wai hana cewa wai zamiya, kai kake kan zamiya, ni wallahi ina kan daidai bil yaqin.
Insha Allah.
Ina kan daidai, kuma na san duk mai bin wannan ma yana kan daidai in Allah ya so.
Insha Allah.
Kuma da kai tambaya wai cewa wai zamanin sahabbai akwai malikiya ne, kai na tambaye ka da kake kira'an Warshu da Hafsu, zamanin sahabbai akwai Warshu ko Hafsu? Akwai Warshu ko Hafsu? Wani sahabi ya san wani Warshu, wani sahabi? Me yasa kai cewa riwaya kai riwayan Warshu har kana bi kana karatu da shi? Ashe tsarin karantarwa ne Warshu, tsarin karantarwa ne Hafsu, to tsarin karantarwa ce malikiyar. Sai ce to ni na yadda zan bi tsarin karantarwa ta malikiya ce, babban birnin manzon Allah, wanda nan ne Maliku ya zauna ya ɗebo iliminsa ya yada duniya ta amsa ta kuma yadda. Har yake cewa duk wani hadisi da aka ɗauko aka kawo mashi ya ga ya saba da waɗanda suka yi rayuwa a babban birnin Madinan nan ba sa aiki da hadisin, shi ma ba zai aiki da hadisin ba, saboda tsaftace ilimin. To wai shine wai ire-iren mu ne zaka ce wai zamiya ya kama mu. Sai dai mu ce kai zamiya ya kama ka, shi za kake fatawan cewa mutum ya wasa zakarinsa da azumi ya fitar da mani yayi daidai, azumin sa ba matsala. Wannan ba zamiya ba ce?
Sani ma zamiya.
Ka ce mutum ya yi wasa da zakarinsa har mani ya fita, wai ba komai, azumin sa na nan wurin Allah. Wai in tambaye ku, menene azumi?
Imsak an sha'awa.
Ba kame daga sha'awa ba ne?
Yanzu in zaka biya bukatan sha'awa ka, to ina fa'idar azumin? Yanzu wanda yayi wasa da zakarinsa ya fitar da maniyi, shi a wurin bai biya bukatan shi ba? To yanzu menene fa'idar azumin? Ha?
Ruɗu ke.
Sai kuma ce wai mu ne muke kan zamiya, alhali kai kake kan zamiya. Ha, ku ban mu. Mu mun ce za mu yi ɗauko karatu ne da ilimi da karantarwa irin na babban birnin duniyan addinin Musulunci. Shi muka ce za mu yi kawai. Don haka duk wanda ya ɗauko wani ilimi da ya saba ma wannan, muka ce ka riƙe kayan ka je kai kai, ba mu hana ka ba, mu ka ba mu mai namu. To me na zagi, me na tsangwama, me na cewa wai mu Mu'tazilawa ne, wai aqidar Mu'tazilawa ne, shikenan ba dama ai abin da sai da kake so. Har nake gaya muku cewa na ji wani malamin su da ƙarshe ƙarshe na cewa wai kuna iya Malikiya amma kar ku irin na unguwan Sarki Sultan Bello. Cikin malaman sa wai ana da an ce dan Malikiya dan bid'a ne, bid'a ne yin, amma yanzu an ce kai, amma dai kakkai. Kaga kenan wani ne ba sa so, wani wurin ne ba sa so kenan. Ba wai Malikiyar ba daidai ba ne, akwai wanda ba sa so cikin Malikiyar ne, akwai wanda ba sa so cikin Malikiyar ne. So aka wannan fatuwar na cewa kai wasa da al'aurarka har mani ya fita da rana, cewa wai azumin ka na nan, to kai ma kanka ka kwatanta da hankali, kai ma ka san babu azumi ai. Domin duk an tambaye ka ma huwa sawm ko ma huwa siyam, da an tambaye ka zaka ce huwa al-imsaku ko an al-muftarati, ko huwa al-imsaku an al-akli wa shurbi wa shahawati. Imsaku an shahawati ya shigo, kamewa daga duk abin da kake sha'awa na me, na farji, ko ba ka ba ne? To wanda ya je dinga wasa da zakaransa, akwai kamewa nan wurin? Akwai imsaku nan? Ƙa'ida ta faɗi a nan wurin. Haka mu ba ma kan rudu, ba ma kan zamiya, ku da alama dai ko ya karu, amma da ƙarshe da kai da kai rubutun a kaina da kanmu gaba ɗaya, muna gaya maku kullun ya amalu ala shakilati. Kowa ya je abin da zai yi na addini, kowa ya je abin da zai yi na addini ya iya. Ka yi abin ka tsakaninka da Allah, kar ka zagi wani, kar ka kushe wani, kar ka dinga tsine wani, kana kafirta wani, ba ruwanka. Ni irin wannan karantarwa naku na kafirta da bid'antarwa da fasikantarwa, mu mun ce ba za mu yi ba, mun ce ba za mu irin shi ba. Abin da muka sani shine abin da ya fito daga makarantar Maliku, wanda ya zauna garin Madina, ya kwankwaɗe ilimin garin Madina, ya watsa shi da duniya suka fa'idanta. Mun ce daga nan za mu ranka ɗauko karantarwa. Me laifin mu? In ka ga dama ka samu matar me ka daka. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال تزرعوا 7 سنين.
قال تزرعون.
قال تزرعون 7 سنين دأبا فما حصدتم فذروه في سنبله إلا قليلا مما تأكلون.
Ƙala ya ce, Annabi Yusuf ya ce, to ga tunda an tambaye shi, Yusuf ayyuwa Siddiq aftina fi kaza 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 ko, sai ya tafi kai tsaye sai ce tazra'una, ku dinga shuka, ku dinga noma, 7 sinina da'aban, shekaru 7 yadda kuka saba, shi da da'aban. Allah ce ka da'abi ali fir'auna wallazina min qablihim, ɗabi'u yadda aka saba, da'aban ay mutatabi'an, a wata fassara mutatabi'an, ko kace da'ab yadda aka saba, ko mutatabi'an a jere, duk fassarar zai baka. Wa hiya ta'wil sab'u saman, shine tawilin wancan ainihin shanu bakwai masu ƙiban nan. Kuna ganewa? Fama hasatu, abin kuka girbe, fazaru, ku bashi, ay utrukuhu fi sumbulihi, ku bashi a cikin zangan ne. Sai magana kan sumbulihi ko sabai sumbulatin da kuma sanabil, bambancin su a cikin Larabci da kuma yadda Allah ya amfani da su a cikin jimloli guda biyu a suratul Baqara da kuma wannan sura.
Sai ce illa qalilan, sai kaɗan, mimma ta'kulun, daga abin da kuke ci. Ai sai ce mene? Summa yati.
ثم يأتي من بعد ذلك سبع شداد يأكلن ما قدمتم لهن.
Na'am.
يأكلن ما قدمتم لهن إلا قليلا مما تحسنون.
Thumma ya'ti min ba'di zalika, to bayan kuma zai zo, me zai zo? Sab'un shidadun. Wato bayan wannan bakon da aka samu na ruwa da sauransu da kyan tsirrai, to akwai sab'un shidadun wanda za su zo na yunwa da fari. Ay mujtabatun su'ab wa hiya ta'wil as-sab'il ijaf, sune wannan bakwai wanda suke masu rama. Ya kulna, shi kuma wannan bakon zai cinye ma qaddamtu, abin da kuka noma can baya, min al-habbi wal mazru' fi sinin al-mukhsabat, ay ta'kulunahu bihinna, za ku cinye su a wannan shekarun, illa qalilan, sai kaɗan ne, mimma to sai na daga abin da kuke tarawa. Mana za ku cinye wannan na shekaru 7, amma ba za ku cinye shi gaba ɗaya ba, kaɗan zai rage. Sai ce me?
ثم يأتي من بعد ذلك عام فيه يغاث الناس وفيه يعصرون.
Thumma yati, sannan zai zo sabab ko min ba'di zalika, bayan wannan, amun, wata shekara za ta zo kuma, fihi yugasun nas, a cikin wannan shekaran yugasun nas, wato al'umma suna neman taimako, ko ana yi ma al'umma taimako na ruwa, wa fihi aslu, a shi kuma suke tatsan inabobi, wa gairiha li khasbihi. Ku kalli wani hikima na Ubangiji, ya yi amfani da abu guda biyu a cikin ibara, wato mai nau'i ɗaya. A ibarar farko da Annabi su bi tashi ba su tawil mafarki, ya ce tazra'una ko, sai ce mene? Saba'a sinina. Da ya zo nan sai ya ce sun mai atimin ba zalika amun, sinin jam'u sana ko, amun mufradin shi ma amun. Sai malamai suka ce hikimar da yake cikin wannan da Ubangiji ya amfani da sinina a can, nan ya amfani da kuma amun, shine duk inda ga Qur'ani ya amfani da sana ko sinin, bala'i zai biyo baya. Shekaru ne na bala'i, na musifa. Ina fata an gane. Inda ga Ubangiji ya amfani da kuma menene? Amun, to shi kuma da alama abu ne na alkhairi, baraka wal khair. Malaman tafsiri sun yi istinbadin wannan. Ka duba a cikin Qur'ani, ka kalli mutanen Annabi Musa a cikin Suratul Ma'ida, da Allah ya ɗimotar da su, sai ce fa innaha muharramatun alaihim 40 sana, muharramatun alaihim 40 amun ko 40 sana, 40 sana, saboda bala'i ne sai amfani da sana, bai amfani da amun ba. Ina fata mun fahimta ko? Ka kalli yudabbiru al-amru min as-sama'i thumma yarju ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu 50 mi sana ko 50 alf sana a wata aya. Kaga sana, bai ce amun ba, saboda bala'i ne a ciki. Ina fata muna ganewa ko? To in kaga amun shi kuma ya zo, za ga ya zo ne da alkhairi. Misali, kaga inda Allah ta'ala ke magana da Yahudawa, yake cewa la tajidannahum ko wala tajidannahum ahrasan nasi ala hayatin, sai ce wa minal ladina ashraku yawaddu ahaduhum law yu'ammaru alfa sana. Sai Allah ce ƙarshe wa ma huwa, wannan sanar za su yi, wa ma huwa bi muzahazihi min al'azabi an yu'ammar, ba zai kare su ba, zai magance musu komai ba na azabar Allah. Azaban nan da suke Allah ke jira zo same shi, zai zo ya same su. Ina fata mun gane ko? Amma da idan kallin da Allah ta'ala ke cewa au kallazi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha qala anna yuhyi hadhihi Allah ba'da mawtiha, salashi fa amatahu Allah 100 amin. Saboda annabin Allah ne. Ba ce mi'ata sanatin ba, sai ka ce mi'ata amin. Ina fata kun gane. To za ga irin wa'annan misalan suna da yawa.
An gane ko? Ka kalli innaman nasi'u ziyaratun fil kufri yudallu biha alladhina kafaru yuhilluna wa aman wa yuharrimuna aman, bai amfani da sana ba. To kaga nan sai ce thumma yati min ba'da zalika amun fihi yughasu an-nas. So lokacin jama'a suna dan sun an farfado kuma wa fihi ya'surun, a ci ana jin daɗi, a taban inabi, ana kaza ana kaza. A can da aka zo wurin bala sai aka ce saɓa sinina da'aban. Allah samu na gane karatun da kyau. Shi sa in kaga Qur'ani ya mu'amala da kalma a cikin abin nan, kaga ya aje maka wata, ya maka wani, ya sa maka wani madadinta, kuma can ya sa maka ba ita ba, ya sa maka kuma similar, amma ya amfani da ɗaya can ɗaya nan. Ka bi ka bi ka bi, akwai hikima. Mu'jizatul Qur'ani ce. Bisa dole sai ka san wannan sannan kake gane madaran Alqur'ani. Sai ka gane wannan kake gane madaran Qur'ani, gane cewa Ubangiji Ta'ala wurin saukar da Qur'ani hakimun alim ne, hakimun alim ne. Ina fata mun gane ko? Na'am, sai ce me? Qala al-malik.
وقال الملك ائتوني به.
Na'am.
فلما جاءه الرسول قال ارجع إلى ربك فاسأله ما بال النسوة اللاتي قطعن أيديهن. إن ربي بكيدهن عليم.
To yanzu ba an ja kai ma sarki wannan labari, bai taɓa tsammanin wani zai fasara wannan mafarkin ba. Duk masu ilimin garinsa manya-manyan an nemo sun kasa fasarawa. To yanzu ga wani can da ake gani kaskantacce a prison, to san akwai baiwan da Allah ya mishi. Za ka daina raina ɗan adam. Kowa da irin baiwan da Allah ya mishi. Kana ga Allah ya dan daraja ka, ya baka dukiya ko ya baka ilimi ko ya baka wani matsayi, sai kana kallon sauran jama'a wulakantattu ne, kai ne Allah ke so. Ba haka ba ne. Kowa da irin baiwan da Allah ya mishi. Kuma za ka matso da mutum kusa da kai, za ka gane haka nan. Ka kusanci jama'a, gane kowa da irin baiwar da Allah ya mai. Kuma in ka kasa mutane 100, to a rayuwar duniya babu jahili. A cikin 100n nan babu jahili a rayuwar duniya. A cikin 100n nan ba inda ake samun jahilci shine a rayuwar addini. Muna gane ko? Domin kowa za ka da irin hikimar da Allah ya mishi na wurin nema da kuma irin ƙoƙarin da yake na wurin nema. Yanzu ka ɗauki direba kawai, da ƙaramin mota da babban mota. Kai kila an ce je ka tuka, ba za ka iya ba. Yanzu ya zama mai auren, ya zama malami, kai kuma mai auren. Kun gane da abin yake? To haka abin yake. Yanzu ga makaniki nan, ga shi gaba na yanzu na karatu ko? In mota ta lalace fa, dole in kira shi. In ta tsaya ma dole ce ka zo. Ga kuma in ɓangaren karatu ne ba, dole kuma ya neme ni. Kun gane da abin yake? To babu jahili a rayuwar nan. Kowa ka girmama shi gwargwadon yadda kake mu'amala da shi. Kada ka rinka rena mutane, kana ganin wai kaskantar ne, kana ganin kaza ne. Allah ya sa mu gyara.
Amin.
To da sarki ya gano sai ce wa qala malik, sai sarki ya ce ai lamma ja'a rasul wa akhbiru, ya zo ba shi labarin shi wannan manzon da ya aika wurin Annabi Yusuf, da ya bashi bi ta'wili, ya bashi labarin ta'wilin mafarki, sai ce utuni bihi, zo ka zo min, je ka zo min da shi. Ɗauko min shi a prison, ka kawo min shi in gan shi. Ya wani mutum ne wannan da ya iya fassara wannan mafarki? Waye ya bashi wannan ilimin? Duk an gagara sai shi kadai. Zo ya ƙara bani tabbaci in ji daga gare shi. Billazi abbara, wanda ya ba da wannan labarin mafarkin. Falan ma ja'u, da aka zo wa Annabi Yusuf, ar-rasul shine manzon ke ya zo da mai bishara. A Yusuf, an face sarki ya jinjina maka, ya gaishe ka, ya yabe ka, ya ce ka zo mu je ma, yana son ganin ka. Da Allah kai ne ba yanzu kaman kai ne yanzu muna karatun na ce da Allah waye waye ne, a ce Nasiru, Nasiru na Bros, ce Uba Sani ya ce mu je yanzu nan, wallahi ba zai nemi izini ba, ko ba ka ba ne? Sai dai mun tashi shi Nasiru yaya, sai ce ai ya fita, sai a buga ce wallahi na je nan ne, ba zai magana ma an Uba Sani ya kiyaye shi dan kai shi na nawa. Kun gane wannan da kyau?
Shi bari ku ji ansan da ya ba su. Qala, sai ya ce musu, ai qasidan izhari bara'ati, yana neman a fito da kuɓuta shi tukunna qabla al-khuruj, kafin ya fita min daga kurkuku. Sai ya ce irji ila rabbik, koma zuwa ga wannan shugaban naka. In ya ce rabbika a wannan kissa, to ba Allah yake nufi ba. Tun farko na muku wannan sharhin. Irji ila rabbika, koma zuwa ga ubangidanka. Fas'alhu. Kar ku manta, shi wannan sarkin bai san takamaimai abin da ya faru ba, ba shi ba ne wancan. Kun gane da me yake? Wancan wanda Yusuf ya zauna gidan shi ba shi ba ne wannan. Yawa, dan kar dama ɗauka kamar ɗaya ne, ba ɗaya ba ne. Shi wannan shine kamar a ce Tinubu a Najeriya, babban overall shine wannan mafarkin. Shi kuma wancan wani part yake riko na ƙasar, kamar a ce minista, shine Aziz a can baya. To yanzu shi annabi a can baya kun ja ce in ka je wa zanna lillazi najin ko uzkuruni inda rabbik. Ai ba ya wannan ba ne, asalin babban ne. Ka ce akwai wani bawan Allah da aka rufe shi a prison bai komai ba. To ai wancan ne, ai ya sani. To shine sai ce irji ila rabbik, koma zuwa ga wannan ubangidan naka, fas'alhu, ka tambaye shi. Ai an yas'al, ya tambaye shi, ma balu nisa'i allati qata'na aydiyahunna, me gaskiyar labarin mata yana da suka yayyanke hannunsu? Don Allah ka je wani rufin asiri da Annabi Yusuf ya nan wurin. Duk wa ja wannan bala'in? Ina tambaye ku, wa ja wannan bala'in? Matan Azizu, Zulaikha ko? Amma kun ga a nan sai ya ɓoye ta. Sai ya ɓoye ta. Ita ta ja mashi wannan bala'in, amma sai ya ɓoye ta, sai ya ambaci 'yan bayan, saboda su cikin jam'i suke, ba za a ce wane wane ba. Sai ya ɓoye sunanta, ya ce ka tambaye su me labarin wannan matan da suka yanke hannunsu. Shi yasa kullum in ka ga mutum mai laifi, malam, satarta mashi, kar ka fito. Ka san wani shi da zai kana laifi sai ya ƙyale ka, sai ya shi ma kai wani ni na rina mai waye wallahi, me fa kai dai bar kawai. Menene kai dai ba sai an fara ba, abin kiyama. To da Allah ba dole ba wannan ai ka fara da kiyama, ba sai an fara ba. Kaga shi wannan suka na ƙara sashe ƙara neman labarin ne. Da Allah me kai kana ta wani abin faɗa, to ba za ka faɗa ba, kake faɗi wannan wallahi can na gan shi yana kaza. To me kenan? Babu wani wanda zai aibanta wanda wani laifi ba. Manzo Allah ce kafin ya mutu shi ma sai ya aikata wannan laifin. In dai takaman kawai kana tona mutum asiri ne, wai wani abu ka zo ka tafi ta fallasawa, kai a ganka tsarkakakke, ana ganin su wani da wani da su ne masu laifi, to ba za ka mutu ba sai ka irin laifin, ji manzon Allah. Da zaman ka lafiya, in ka ga mutum ka rufa masa asiri, ka je kai da shi ka masa nasiha. Kai da shi ka mai nasiha. Shi ma'anan man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa illam yastati fa bi lisanihi, fa illam yastati fa bi qalbihi, wa dhalika adhafu al-iman. Ka je ka mishi nasiha. Karka akwai wani abu da kuke yi, sai mutum ya lafi sai ku samu malam, malam dama ina son kanka me wallahi ka samu wani gaskiya ka mai nasiha bai kyautawa. To ai ka watsa abin, kai ma mai nasiha ne ba. Manzala ce man ra'a, man nakira ne fi siyaqil umum, nakira ce ma tufidul umum. Man ra'a duk ba ce sai malam wani ba, ba ce sai ɗalibi wani ba. Man ra'a duk wanda ya gani. Yanzu dukkan kunan da kuke zaune da sauran mu gaba ɗaya masu wa'azi ne, sai dai kaki, sai dai kaki. Ma kana ga ana laifi kai shiru. Wallahi duk lokacin da gana laifi kai shiru, laifin da mai laifin da kai zunubin kuɗi wurin Allah. Zunubin kuɗi wurin Allah. Ka fito ka yi magana ba ka so, wannan Allah ya hana bai so. Ma sai ka ji mutum ya zo, malam sai kuna wa'azi fa. To ba ma yi ne? Ba ma yi. Yanzu kai ne za mu ce sai kana yi, kuma yanzu a yi kama sannan za a yi malam ya sani ne. Kai da kake gurin tsaya ka hana. Wal yughayyiru bi, in ba ka da iko fa bi. To idan ba ka da iko fin ya ce fa bi kalbi. In ka zama wannan ka ji wai kai ka gani ka ne wallahi ban jada ba ni ban iya magana. Cikin mummunai kai kaskantacce ne a cikin su. Adhaful iman, bai ce dhaful iman, adhafu, adhafu na tsakiya daga shi. Wallahi in kai wasa kana zama munafiki. Kun gane hikiman kalmar?
Wa zalika adhafu, da ka gangara ƙasa, munafiqun ne zaka samu auren, munafiqun zaka samu auren. Bisa kana ga ana ɓoye kai yankan shiru, kai ba za ka yi magana ba, sai malamai za su yi magana, malamai masu hawa bambari, malamai masu wa'azi, wasu ne za su yi magana, kai ba za ka yi magana ba. Duk inda kana malam, ka tsaya ka hana, ka tsaya ka yi wa'azi, ka fita wurin Allah, ka fita wurin Allah. Allah fitar da mu. Sai ce ka tambaye su labarin matan da suka yayyanke hannun, ba wai wancan matar da ta ja wannan musibar ba, don ya rufa mata asiri. Ya san mace ce mai kamewa tun da ya zuwa da ita. Don haka wannan kuskuren da ya faru, shi dai yanzu abin da yake buƙata kafin ya fito a san cewa bai da laifi, domin ba kowa san bai da laifi ba, mala'u ne suka san bai da laifi. Kuna ganewa? In an bata maka suna kan mace ko an wanke ka da sauransu, to abin da ake so shine duniya ta san cewa fa akan mace shi amintacce ne, ba mai laifi ba ne. Don haka ko masu gaya wa duniya waye mai laifi. Sai ce inna rabbi, ai Allah, to a nan kaga Allah yake nufi, tunda shi da kanshi yake yi. Inna rabbi bi kaidihinna alim, lallai Ubangiji na Allah yana sane da kaidin su. Ai wa fi ta'zim kaidihinna wal zijdadi bi ilmi Allah alaihi, a nan ya girma kaidin su, ya kuma shaidar da Allah akan wannan. Wa innahu bari'un mimma ayyaba bihi, kuma ko oyiba yana shi bara'antacce ne ga abin da aka aibanta shi da shi. Wal wa'idu lahunna ala kaidin, kuma azaba tana kansu ne bisa kaidin su. Wa kanat niswa, su matan da suka wannan abin 40, su 40 ne. Wala budda an yakuna ko man alaihi alqaumul ma'rufina farja ar-rasulu akbar. Dole zan ce wato mutane su gane fa wato abin da ya faru, ga gaskiyar labari. To da ya je ya gaya ma sarki, wa akbar al-malik, ba sarki labari bizalika da wannan. Falan ma sami al-malik, da shi sarki ji labari kazalika irin labarin. To dama haka abin ya faru, wannan shine wanda ake labarin an yi kaza, an yi kaza, to ai ni ban sani ba. Sai to yanzu ai shela a haɗa matan nan gaba ɗaya, shine jama'an niswa fi qasri. Sai je tara su a gidan shi na mulki. Fasalahunna, sai ya tambaye su ne ya ce?
قال ما خطبكن إذ راوتن يوسف عن نفسه؟ قلن حاش لله، ما علمنا عليه من سوء. قالت امرأة العزيز الآن حصحص الحق، أنا راودته عن نفسه وإنه لمن الصادقين.
Bari ku ji wani wato yabo da manzan Allah ya wa annabi su kan wannan matsala.
Sallallahu
A cikin Bukhari da Muslim daga Abi Huraira, manzan Allah ke cewa nahnu haqqu bishakki min Ibrahim is qala rabbi arini kayfa tuhyi al-mauta, qala awalam tu'min, qala bala walakin liyatma'inna qalbi. Ce ya Allah, nuna mai da kake kashe matattu kake raya su. Sai ce ah, baka yi imani ba ne? Ce a ba haka ba ne ya Allah, amma ina son zuciya na ta natsu ne. Ce to ai in akwai shakka mu ya kamata mu yi shakka, da Annabi Ibrahim shi ya gani. Sai ce abu na biyu kuma shi annabi ne, sai ce wa yarhamullahu Lutan, Allah ya ma annabi Lutu rahama. Yace laqad kana ya'wi ila rukunin shadid, shi fa in ya ga bala'i yakan je inda yake da sauƙi sauƙi ne. Sai ce kuma laula bistu fi sijin ma labisa Yusuf la ajabtu da'iya. Da ni na zauna irin zaman da Annabi Yusuf a cikin kabari, da zuwan farko zan tafi ne. Amma shi sai ce irji ila rabbika, sai fa an tambaye shi an gano, kafin zan fita sai an gano gaskiya. Kuna ganewa? Kaga wannan ai masalmi yana kamba wa'annan annabawa ne ba dan sun fi shi daraja ba. Kuna ganewa? Duk malamin da kaji yana yaba kanshi, yana wani kambamawa, ya fi wani shi, ai wani bai jin larabci, wai mutum ya zo ana magana, wai kana magana wai bai jin larabci, bai jin larabci. Kai ma sai kaga wanda zai ce baka jin larabci. Kana nan za ka ji ana cewa kai baka jin larabci. A haka mun yake yi kama su dini. A wani kauli manzo Allah yake cewa Lokacin da aka zo aka tambayi Annabi Yusuf cewa da ya ce a tambayi ma ba da nisbatu lati qatana minkum, ya ce law kuntu ana, ya ce da ni ne, la asratu ijaba, wallahi da na gaggawa ansa ji manzo Allah. Sai da ce wallahi, ya ce wallahi da ni da na gaggawa ansa. To ko kai ne ba? Eh, akwai sanya sanya yaƙin. Sai Allah ce qala ko ka karanta. Qala ya ce ma khatabukunna, bayan tara su, ma khatabukunna, ya labarin ba labari, in rawattunna Yusuf an nafsi. Kaga ne kullum musu kawai ya ma sani, dan ya san wannan da yake wannan abin gaskiya mai gaskiya ne kuma mai mutunci ne. Ku ban labari lokacin da kuka nemi Annabi Yusuf da zina, wane ne ya fara, shi ko ku? Me ya ce lokacin Annabi Yusuf ya neme ku, sai ce lokacin da kuke neme shi. An gane? Dan dai bara'a ta tabbata. Hal wajadtunna minhu mailan ilaykunna, kunnan samu shi ma dan karkato kadan yana so. Ko dan kadan an samu dan abu kadan, to shikenan an samu kala. Ana gane ko? Kullu gaba ɗaya suka ta suka ce hasha lillah, sarki ya tabbata ga Allah, ma alimna alaihi min su, ba mu taɓa samun wannan mummunan abu da kai a gare shi tun da muka yi shi ma mun san kamamme ne, mun san mai mutunci ne, mun san gidan mutunci ya fito, mun san ba ruwan shi da aikin banza. To yanzu kaga su suka bani amsa. Ya saura ba. Yanzu ai kaga dole ana jiran sa ne ta ja wannan matsala ta ci kowa ya bada amsa, ya ta carab kuma ya ta ce to gara ta mata bara'atar da shi. Ai ba tambaye ta ba, su aka tambaya. To su da yanzu sun bada nasu da ma kafin su akwai abin da ya faru. To ke me faru? Zargi bai ce mata haka ba, amma ganin sun fitar da kansu sai ta ma ta yi ƙoƙarin bari ta yi nata. Qalat imratul aziz, sai matan wannan aziz ta ce al'ana hashal haqq. Yanzu gaskiya ta bayyana kamar bayyana, yanzu kowa ya sani ana ni ne rawatuhu an nafsi, ni ne shi, ni ne shi, wa innahu lamina sadiqin, shi mai gaskiya ne. Yanzu ta yi fara ta gaskiya ko ta faɗa gaskiya. Alhaqqu ma shahidahul adu. In makin kai ce kana gaskiya, to ai kaga an gama, kaga ta mai sharri da mai tsafta ce shine mai gaskiya a kanta. Dan haka abin sai mishi da ƙarya ta mishi ba gaskiya ba ne, kuma ta zalunce shi ne a wannan lokacin saboda ta biya buƙatar kanta kawai, dan sai ya biya mata wannan kuma ta sami ko da kankani ya karkata zuwa gare ta. Fi qawli hiya rawadatni an nafsi, shine da min innahu la min sadiqin. Sai Allah ce zalika.
ذلك ليعلم أني لم أخنه بالغيب وأن الله لا يهدي كيد الخائنين.
Zalika, Allah ya ce to kamar haka ne, ai at-tasrih bil haqq, yadda abin da ya san gaskiya ta bayyana, wa kashful qada, aka rufe, aka buɗe mayafin da ya rufe gaskiya, bima huwa waqi, da abin da ya faru, li ya'lama, dan shi Annabi Yusuf ya sani, anni lam aqulu bil ghaibi, zan taɓa yaudarar shi kamar ba. Wasu ce dalika li ya'lama damir ya'udu ila al-aziz, mijinta ta ya sani lam aqulu bil ghaibi, ba zan taɓa yaudarar shi ba, ci amanarsa. To na nawa da annabi sai ya ba shi dama da ba a yi aika aika ba. To me yake mutane cewa lam akun in har damirin ya'udu ila al-aziz ne? Suka ce domin shi al-aziz mutum ne haso, ba ruwan shi da mace, kuma ya auro ta kuma kyakkyawa. To ya gane cewa ita bata taɓa neman namiji ba sai Annabi Yusufa, kuma shi ma Annabi Yusufa ba shi ne mata, ita neme shi, kuma shi bai yi komai da ita ba. Shi ne zalika liya'lama anni lam akunu bil in kan mai da damiri ya'udu ila aziz, amma galiban mufassirun suna cewa ya'udu ila Yusuf. Zalika liya'lama, don shi Annabi Yusuf ya sani ai bai gabana, lam akun bil ghaibi, ko yana nan ko bai nan ba zan ci amana sa ba, zan yaudare shi ba, gaskiya zan faɗa. Kenan wancan ma na yi ne don kawai kare muradina, amma na san gaskiya. Kuna gane wannan da ke ko? Bil istimarari ala sitri haqiqati al-amr, ta wurin ci da rufe abin da ke da gaskiya hakikani, wa hada gaibati Ma annahu ra'i, to yanzu gashi mun buɗe abin da ke ba gai ba ce nashi wanda yake ma annahu ra'i ko janibi haythu qala ma balun niswa, domin an buɗe abin da yake na gaiba ce, duk da cewa shi din wato ra'i yana kula da ɓangare na haisu da ce ma balun niswa, kenan abin na damun shi. To ya sani ba, duk da abin ya dame shi, to ya sani yau gaskiya ta fita ta ba zan yi gare shi ba. Wala mai tsurni, amma kaga ai bai ambace ni ba, ya sana da laifi, bai ce a ya tambayi matan sarki me ya faru ba, sai ya ce a tambayi matan, suturtawa yi. Kuna ganewa? Ya suturta, ya ce bai ambace ni ba, ana wahadi, ni kadai ne bai ambata ba. Ma annal fitan kullaha, duk da cewa dukkan fitanan gaba ɗaya, innama nasha'atu min jihati, innama nasha'at min jihati, ya faru ne daga ɓangare na. Fa kafa'atuhu ala zalika, ni kuma sai na saka mai da wannan. Yan tana yi koyo, amma tun da ya rufa ba ta bar ta gaskiya. Ila tarafi bi dhanbi bi anna dhanbi min ta yi zan faɗa cewa zunubin nan nawa ne, ya kauri ta wani magana ana rawatu wa nafsi wa anna Allah, kuma lalle Allah la yahdi al-kayd al-kha'inin. Aka ce wannan magana ba nata ba ne, wannan magana jumla ne itiradiyya. Wa anna Allah, lalle Allah la yahdi al-kayd al-kha'inin, baya shiryar da kaidi na mayaudara. Sai ce
وما أبرئ نفسي إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي إن ربي غفور رحيم.
Wa ma ubarri'u nafsi, kuma ba zan tsarkake kaina ba, ba zan iya kuɓutar da kaina ba in ji ta. Ma'a zalika min al-khiyana, tare da wannan in dai ga yaudara ne, ai su qultu din ce fi haqqi, a cikin haƙƙin sa, ma qultu wa fa'altu ma bihi ma fa'altu, na faɗa abin da na faɗa, na aikata abin da na aikata, amma na san ba zan kuɓuta. Me yasa? Inna nafsa la ammaratu, lalle jinsi na gaba ɗaya la ammaratu bisu, wato tana ainihin umarni ne, tana jagoranci ne bai so da duk munanan al'amari. In kaga ranka ya jagorancin ka zuwa wani abu na alkhairi, to ka yi sa'a. Ana ganewa? Allah ka fitar da mu. Sai ce haisu sawwalat li ma fa'altuhu, ta da ya sawwala ma abin da aikata, wa nasabtuhu ilaihi, sai na je ni jingina mashi shi annabi su kadhiban, dan ƙarya kawai. Illa ma rahima rabbi, sai wanda ubangiji na ya marahama. Ma'ana ma ɗin nan da gairi aqil ne ko da min nafs gairi aqil ne, sai ce ma rahima. An gane? Ay illa nafsan rahimaha Allah, sai ran da Allah ya mata rahama bil isma, ka nafsir Yusuf, kaman ran annabi Yusuf. Inna rabbi, lalle ubangiji na, gafurun, mai gafara ne, rahimun, mai jin kai. Tace inna rabbi ko gafurur rahim. Anan aka ce bisa da'awan annabi Yusuf ta musulunta ne. Ne ta ba musulma bace a wancan lokacin. Ay gafuru liman astaghfara min zambihi, mai gafara ne ga abin ga wanda ya nemi gafaran zai fansa wa tarafa biyi tarafi da shi, rahimun, mai rahama ne lahu gare shi. Wa hadha yadullu ala annaha kanat aslamat. Wannan cewa dama ta musulunta ashe, tunda ta ce inna rabbi ghafurur rahim. Kun gane da me yake? Amma kun ga a cikin jumla can in ce rabb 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 rabb, irji ila rabbika fas'alhu ma bala nisba. Kaga rabbika ba ubangiji, to yana gaya mana dan shi bai san ubangiji ba, duk da yake ya gaya masa arbabu mutafarriqun khairun am illahu alwahid alqahhar, ya dinga musu wa'azi. To shine sai Allah ya ce mi wa qala al-malik.
وقال الملك ائتوني به أستخلصه لنفسي فلما كلمه قال إنك اليوم لدينا مكين أمين.
Walamma sami al-malik, da sarkin ya ji duk wannan batun fi majalisi ma'an niswa, a majalisar tare wayannan matan, haqiqata amra Yusuf, ya ji labarin ashe annabi Yusuf mutum ne mai kirki. Na ce muku ba shi ne wancan sarkin mijin Zaliha ba, ba shi ba ne. Shi wannan sarkin sarki ne babba. Shi wannan problem ba gidan shi ya faru ba.
Min bara'atihi, na daga bara'a Nabi Yusuf, wa tanzihi, da kuma tsarkakewar shi an tuma, daga tuma. Wa innahu yakun nafsan karima, to sai zamo rai ne ashe karima, abin karamtawa. Ma azhara min al-hikma, duk da gashi abin da ya bayyana a gare shi ne daga hikima na fassara mafarkai, wal ilm, na ilimi, bi ta'bir ru'ya allati ko a'ayat ko u'iyat al-arrafin wal kuhana. Gashi wato ya fassara abin da ya gagari arrafina, yan duba, wal kuhana, da bokaye wurin fassara. Indahu ishtaqa ilaihi, to nan sai ya je na san shi kuma, sai shi Allah ya sa mai san shi a rai. Wato wani sau gane a daidai nan wurin, ka riƙe Allah. Ana ce ban san ka, ba ruwanka da shi. Alaysa Allahu bikafin abda wa yukhayifunaka bil ladina min dunihi. Ka riƙe Allah kawai. Duk wanda zai faɗa da kai, musamman musulmi, baka da abokin faɗa cikin musulmi, sai dai dan sa'in sa da ba za a rasa ba irin wannan na yau da kullum. Kuma kar ka riƙe mutum a rai in kai sa'an sa da shi. Ina ba za kuna gane ko? In Allah ya yarda ya sanya abin da kake yi Allah na so, ya je yana son ka, ya zaɓe ka, manzo Allah ya ce Allah zai ga malaka Jibril, ya Jibril, bawa na wana ina son shi, kai ma ka so shi. Sai Jibril ya ce, ya Allah, ina son shi. Sai to gaya ma mala'iku cewa bawa na wana ina son shi, kai ma kana son shi, su ma so shi. Sai malaka Jibril ya yi shela shi mala'iku, bawan Allah mai suna wani, Allah na son shi, ni ma ina son shi, ku ma ku so shi. Sai ce, ya Allah, mu ma muna son shi. Mala'iku sun tafi. Sai kuma a ce malaka Jibril, to ka gaya wa al'ummar duk duniya, bawa na wani ina son shi, kai ma kana son shi, mala'iku suna son shi, su ma al'umma so shi. Sai malaka Jibril ya shela, sai duka mu ce mu ma muna son shi. To barku jin da abin yake. Wani lokaci za a ga mutumin kirki a ta ƙin shi, ko ba ka ba ne? Me ƙin shi na san shi a rai. Abin da ku sani ba kenan, wallahi na san shi a rai, dan son zatiyya ce, ba a baki ba ne. Ya san me gaskiya ne, ya san me ibada ne, ya san mutumin Allah ne, bai cuta, bai kaza, bai kaza, amma shi yana faɗa ne dan irin ɗabi'unsa a so irin ɗabi'unsa, kada ɗabi'unsa a rufe, don ta hanya yake cin abinci, ta hanya yake sana'a, ta hanya yake kaza, ta hanya yake kaza. Ba za a gane ka ba sai da Allah zai ɗauki ran wannan, sai kai shi da kanshi da ke ƙiya da shi, shi yake yaban shi. Domin sa baka yabe shi mutum yana raye, yana son shi. To ka riƙe Allah, in Allah ya soka, kowa zai soka. Kar ka damu da kowa, ci gaba da addinin ka kawai. Shine shi Allah sai ya sa ma wannan sarkin san Yusuf. Wa qala al-malik, sai sarkin ya ce, tuni bihi, tunda yanzu mun yi abin da yake so, to ku je ku gaya masa mun yi, ku zo mun da shi. In kun je ku gaya masa, astakhlishu li nafsi, na zaɓe shi ga kaina, ya zo ya taya ni zama wurin gudanar da mulki. Daga kurkuku sai fada ko? Allah na haka. Ko a Najeriya ma Allah ya mawana ko? Ko? Ai Allah ya mawana ko a Najeriya, a South Africa ma Allah ya mawana. Aha, Allah ba abin da bai yi. In zai makafiri, bari kai musulmi. Ma duk an samu ku tsoro, malam. Je kawai kai wasu garin tsoro, kana tsoron wani fiye da Allah, kana tsoron wani fiye da Allah. Ba malama ba jahilan ba. Yanzu ba lokacin ana dan wannan rikice-rikicen Najeriya, abin nan me suna ba tunan ɗayan babban can America, Trump, da ya ɗan yi wani magana bar duk malamai suka sun koya ba ya magana. A ce Trump ƙarya kake, baka isa ba, babu kowa sun koya shiru, sun koya shiru, ba ya magana, sai ‘yan kaɗan, illa ƙalilan minhum, sai ‘yan kaɗan cikinsu. Sai kuma an gama zuwa lafiya su dinga buɗe gaba, bai iya larabci ba, wani bai iya kaza ba, bai san usu abin nan mitsal hadisi ba, wani ayu a cikin litta. Malam, ga inda zaka taimaki al'ummanka. Yanzu ba soja ka jibge mana ba, ya za a yi maka iya? Akwai malam kowa su wai na ga da safe matan cikin nan, wai kwamitin shari'a council sun aika wa Trump da takarda, wai ba su yadda ba magana da yana goge mai a cire shari'a musulunci. Na ce wannan takardar da suka aika da shi da toilet paper ɗin shi, gara toilet paper ɗin shi a wurin shi.
Ai in kun ce ba za ku haɗa kai ku ceto al'umman ku ba, ƙasƙanci yanzu ka fara gani. Kawai ku zo ku raba kan al'umma iri-iri. Sai ka ce ai ba dama haɗa kai tsakanin ahlus sunna da wani, in ji uban wa. Ka haɗa kai da Kirista kuka je kuna karɓar kuɗi a wurin shugabannin ku. Sai matsalar zai kawo muku ci gaba ne a addinin ku ce wai ba da ku haɗa kai. Allah ya kiyaye. Ya ce ku gaya mishi astakhlisu li nafsi, ni na zaɓe shi da karan kaina, ai ajhulu khalisan li, na zaɓe shi na musamman gare ni, duna sharik ko ba da wani, ba da wani wanda ya kai shi yanzu aure na. To dan sai faja'a rasul, sai wannan manzo ya zo mishi wa kala ya ce ajibul malik, annabi Yusuf ka an samu sarkin nan, kai baka san me ya faɗa ba, kaji kaji kaji. Faqama wa wadda al sijin, sai ya tashi ya je fara ban kwana da mutanen prison. Yanzu lokaci yayi ko lokaci yayi zai fita. Shekara nawa? 12. Shekara 12 yanzu na prison, lokaci ya zai bar prison. Wada alhum, yayi musu addu'a, sun maktasala, je wanka, wala bin siyaba, ya sa tufafi hasanan mai kyau, wada kala je wurin sarki. Falamma kallamahu, da ya zo gaban sarki, sarki mishi magana, ya tambaye shi, sai ya ji maganar da ya fito daga bakin Yesu, shine kallamahu, yi ma sarkin magana, abin nan sarkin ya masa magana, ya ce to kai Yusuf, na ce ka zo ka yi kaza, ba kai ka bani wani labarin ai kaza kaza kaza, wa ya sanar da kai wannan mafarkin kaza kaza, ya kai ka gane abu kaza, ya abu kaza ya faru, me yasa kaza ya faru? Da ya ji abin da Annabi Yusuf ya faɗa, sai ya ce innaka al-yawma ladaina makinun amin. Ya ce to kar baka tsoro yau, yau ɗin nan a wurina, a wurin mu gaba ɗaya, a majalisa ta, a fada ta, makinun mai daraja ne kai, aminun kuma amintacce ne. Yau ɗin nan na zaɓe ka, ai zu makana, mai matsayi ne, wa amanatin ala amrina, da amana ce almana, fa ma za tara an naf'al. Yanzu to tun da ka ba mu labarin mafarkin nan, ka ce mai shuka shekara 7, ka ce mai kaza, to yanzu da kai za mu yi gwamnatin, me next, da me za mu fara? Kun gane? To shi yasa muke gaya ma shugabannin nan, ba wai sai mutum ya je wai ya samu certificate ba. In an gane mutum da hikima, janyo shi a kwakule hikimarsa. Sai ku je ku janyo masu certificate ɗin ƙarya suna kai maka bala'i. In noma ne, a ta ƙarya, ana rubuce-rubuce a biro, noman ƙarya. Duk gashi nan muna cikin bala'i. Sai a ce wai ya yi karatu a Washington, ya yi karatu a UK, ya yi karatu a ina ne, sai an ba shi kaga mulkin ba bai zuwa gidan wala ya samu nan kasan. Su sai karatu a UK da ba su karatu a kasan ba. Lokacin da kasan ke gyare, wa ya gyara? Wanda suka karatu a wurin ne ƙanana ne, yan shekaru ƙanana. Kai ku zo ku ta lalata wani ƙasa sunan certificate. Ya ce to yanzu me za a yi? Ma za tara an naf'al? Ya ba shi wuƙa da nama a wannan ɓangare. Ƙala sai ce ijma'a ta'am, ijma'i ta'am, ku tara abinci, wazra zar'an kathira, ku dinga ku ta noma, ayi noma mai yawa fi hazi sinin, a wannan shekara 7, al makhsaba, wanda ake samun ainihin ruwa ɗin nan, wadakir ta'am, ku riƙe abinci ku ajiye shi fi sumbuli, cikin zanganniya ko fa ya'ti ilayka al khalq, to duk halitta gaba ɗaya za a zo gare ka, limaru minka, don su rinka gogoriyo da kai wurin nema. Faƙala wa man li bi haza? To ni wannan abin da kake faɗa ni ban taɓa notice ɗin shi ba, ban taɓa practice ɗin shi ba, ya kake ganin zan yanzu? Ba ya ba shi a rubuce ba, a faɗa ba, to yanzu ya za a aiwatar? Kuna ganewa? Sai to yanzu ya kake ganin za mu aiwatar da shi? Kaga dai na ba shi ƙofa dai shigo ne, ya aikin za mu yi yanzu? Sai ce me?
قال اجعلني على خزائن الأرض إني حفيظ عليم.
Yanzu Annabi Yusuf ya san cewa babu wani mai capacity da zai wannan, dan shi kadai ya rage. Kala sai ce ij'alni ala khaza'in al-ard, sanya ni a taskan ƙasan. Yanzu ya nemi shugabanci ko bai nema ba? To malamai suka ce idan ya kaga ya dace ka nemi shugabanci inda kake ganin zaka iya kawo gyara, kai ne zaka iya kawo gyaran, kana sa ran kai zaka iya nema a baka. Amma mafi yawanci ka san ba za ka yi ba, ka je kana nema. Tsaro ne, zan ba ku tsaro, sai ka zo kuma tsaron ya gagare ka, kuma ka ki sauka.
Mugu. Ai mugunta ne wannan. Za ka ba da kuma ka kasa, kuma ka ki sauka, kuma a ta yi kana kallon mutane tun kana jin baka so, haka shi ma baka jin komai. Saboda kalla barrana ala qulubihim, Allah ya sa tsatsa kawai cikin zuciyarsa. Da mai tausayi ne, da an yi gani sai ta kuka yana shara. Yanzu kawai ya ce mai tar da Allah wadai da wannan abin da aka yi, sai ya koma ya ci gaba shan shayin shi, ya kacin shi kenan. Wani zai yi muku kenan. Allah ya kiyaye. To idan annabi su a nan ya nema saboda ya cancanta ya nema, kuma dama ana jiran a ji menene bakinsa, kar a ce ya karɓa, ce ba zai karɓa ba, sai ce ij'alni, to sani na yadda yanzu ala khaza'in al-ard, a taskan kasan. Kama a ce misali ministan kuɗi, an gane ko? Misali ay ardu Misr, inni hafizun alim. Kaga nan kamar ya kuranta kanshi ne ko? Inni hafizun kuma alimun, duk wannan sifa ce ta Ubangiji ai ko? To Allah wani lokaci kai musharaka da sifa ta wani lokaci da dan adam. Anan Hafiz, ana samun Abdul Hafiz, kuna ganewa ko? In ka samu ɗanka Abdul Hafiz, to ka kira shi Hafizu. Alim, ana samun Abdul Alim dan sifar Allah ce, kuna gane ko? Kaman Abdul Malik, Kana samun ɗanka Malik. Kaman Abdul Salam, kana samun ɗanka Salam. Duk ba matsala ba ne. Amma in ka ce in ka samu shi Abdul Salam, to ka ce mishi Salam, don yanzu da Allah kake gogoriyo kuma. Ina fata kuna gane ko? Domin wasu siffofin Allah ne wanda Allah ya ba bawansa wani ɗan abu kaso na ciki kaɗan. Hafiz sifa ne na Allah, sai ya ba bawansa kaso kaɗan a ciki. Alim sifa ce ta Allah, sai ya ba bawansa kaso kaɗan a ciki. Ina fata kuna gane ko? Shi annabi sai kira kanshi inni hafizun alim, zan kiyaye muku dukiya, kuma ni na san abubuwa da yawa, na sani, dan ni wahayi ake mishi. Zu hifzin wa ilmin bi amriha, na iya na sani. Wakila kataba wa katibun wa Hafiz wa hasibun, an ce marubuci ne kuma mathematician ne. Wa in qulta kaifa talaba Yusuf, to kama da zai kama kabiyar ya ce in kace yaya Annabi Yusuf talabal imara, ya nemi wannan ainihin shugabanci wal wilaya da jagoranci, ma warada min annabi sallam alaihi ma min karati talbiha, lima sahha min hadisi Abdurrahman bin Samura qala Rasul sallam la tasalu an al imara. To duk da abin da ya inganta na manzo ya ce kar ku nemi shugabanci, zalla ce fa innaha in utita an mas'ala, in aka ba ku ita lokacin da kuka tambaya ne aka ba ku, wakilat ilaiha, za a wakilta ta akan ku ne, ba za ku iya ba, ba za ku iya ba. Allah ba zai ba ku nasara ba. Shi a bani na iya kana tafan bami. Wa in a'taitaha min ghairi mas'ala, in kuma a a'taitaha aka baka ita min ghairi mas'ala, ba tare da ka tambaya, u'inat alaiha, za a taimake kanta, sai ga Allah ya taimake ka akai. Akhrajahu min sahihain. Qala ba'd ulama inma yakrahu talab al-imara idza lam yata'ayyana alayhi talaba. Zai neman shugabanci idan ya zama cewa ba bai zama babu wani abu sai in ya neman. Fa idza ta'ayyana, in ya zama dole alaihi talaba, zai neme ta, wajaba zalika alaihi, to dole neme ta. Wa la karaha, ba karahanci fi, kama wajaba ala Yusuf talaba, kamar da Yusuf ya wajaba ana ya neme ta dan ya kawo maslaha. Kaga maslaha ke so ya kawo shi, li'annahu mursalun min Allah, dan shi manzo ne daga Allah, mursalu kenan ko. War rasulu a'lamu bi masalih al umma min ghairiha, manzo kuma shi bi dacewa ya fi sanin maslahar umma da waninta. Wa talabaha min wasa'ilin tanfizi, ya nema ta yadda zai zama shine mai zartarwa wa awamirin lahi ko ya dinga zartar da al'amarin Allah. Fa wajaba alaihi zalika, a nan ma ya wajaba akan shi. To yanzu annabi su ya nemi mulki ko muna yi kwana nan, in Allah ya kai mu gobe sai mu tashi wa kadhalika. Wannan muka dai Allah ya wala da kuma Allah gafarta mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka. To an ce ga wata mata ta ga Qur'ani guda biyu, sa ta cikin addu'a, muna fata Allah ya mata dukkan bukatunta, Allah ta'ala ya kare mu da karewarsa. Kamar na faɗa, akwai gidan TV guda biyu, gidan TV da suka ɗauki na wannan tafsirin. Akwai Bakandamiya TV, suna sa tafsirin nan bayan an sha ruwa da kuma lokacin sahur suna maimaitawa. Sannan kuma akwai ina jin Karama Radio ne, shi ma wani bawan Allah ya ɗauki nauyi, za su fara sawa daga yau insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.